E turƙash, a yanzu dai haka wato Malika ta riga ta mutu a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Matan Gida, wanda mun tabbatar da cewa ita ma wato Nadiya ta riga da ta mutu. Duk da dai har yanzu wato likitoci fa ba su bayyana wato asalin a halin da ita Nadiya take ciki ba, amma dai maganar gaskiya mun san da cewa ita Nadiya asiri ne. Sannan kuma wato za mu iya cewa Malika ita zuwa aka yi wato har aka same ta a ɗakin hotel, sannan kuma aka kashe ta, wanda kuma mun san da cewa babbar wato yarinyar Isa Jamus ita ce wanda ta aikasa a wannan ta'asa. Kuma a halin da ake ciki a yanzu haka mun san da cewa daga farko Malika ta nuna kamar fa ita wato mace ce mai kaifin basira, kuma babu shakka a daidai wato lokacin da aka turo a wannan yarinya akan cewa ta zo ta kama ta, a daidai wannan lokaci Malika ta yi amfani da basiranta wajen ganin cewa ta kama wato ɗaki biyu a hotel. Kuma lallai babu shakka ashe wayan da ta yi amfani da shi ta yi kira, ashe ba asalin wato wayan da layin ta yake ciki ba ne, sai da ta canza layi. So wannan shi dalilin da yasa ashe wato a kasa kama ta sannan kuma ta tsira. Sai dai daga ƙarshe wannan wato babban yarinyar Isa Jamus ta fahimci gaba ɗaya wato a surƙullen da ita Malika ta yi. Wannan shi dalilin da yasa a karo na biyu babu shakka fa mission ɗin nata bai failing ba. Kuma a yanzu dai haka Malika ta riga ta zo hannu, domin fa sun riga da wato sun shaƙe mata wato hanci. Sannan kuma a yanzu haka mun fahimci cewa kamar Malika ta riga da wato ta mutu. Ita kuma Karima harka dai yanzu ta riga ta bayyana cewa ba za ta koma gidan mijinta ba, kawai dai ita tana son 'yanci ne, saboda haka tana ba buƙatar wato takardar saki a wajen mijinta. Shi kuma yanzu dai haka wato mijin nata fa yayi alƙawarin cewa ba zai sake ta ba, sanadiyar Indiya har daga wato bakinsa dai ba za a taɓa jin ya furta saki ba. Wannan shi dalilin da yasa ita Karima take ganin cewa wato kotu fa zai raba wato wannan aure, duk da dai shi ya ce ba ta da wani shaida da zai sa wato kotu ta raba wannan aure nasu. So a yanzu dai haka ita Karima ta fara neman wato hujjoji da kuma shaida, domin fa so take kawai ta ga wannan bawan Allah ya sake ta. Kuma dai a yanzu haka ga ma wata yarinyar mun fahimci cewa ita ma fa so take wato ta bi irin layin su Karima, so take wato ta ƙi yin aure tare ta je ta shiga wato duniya, duba da ganin cewa ita ma tana son wato freedom ɗin kanta. A yanzu dai haka za mu iya cewa wato gidan su Dina babu kwanciyar hankali, sanadiyar kowa ya riga da ya ruɗe wato dan Nadiya ba ta da lafiya, kuma fa har yanzu ba a san me yake damunta ba. Wannan shi ne dalilin da yasa wato ake ganin cewa gwanda a haɗa wato kuɗaɗe a kai ita Nadiya babban asibiti. A yadda ita Dina ta yi wa Raihana magana kan cewa kada kowa ya ba da kuɗinsa, kawai su su biyu su ne wanda za su haɗa wayannan kuɗaɗe. Ita wato Dina ta ba da rabi, sannan ita ma Raihana ta ba da rabi. Sai dai kuma Raihana fa ta nuna cewa ita ba za ta iya bayarwa ba, sai dai gaba ɗaya wato family su haɗa. So ba wai ba za ta bayar ba ne, amma me sai gaba ɗaya kowa ya bayar. Duk da dai mun san da cewa Dina ta bayyana cewa Maya tana da kuɗi, saboda haka za a ci gaba da ƙyale mata kuɗinta a hannu, domin fa ita ce wanda take jinyan Nadiya. Sannan kuma Raihana ta ce wato a Nadiya fa tana kwance ne ba ta da lafiya, amma kuma akwai kuɗi a cikin account ɗinta. Amma duk da haka Maya ta ce ba za fa ta taɓa wa Nadiya kuɗaɗenta ba. Saboda haka wannan batu ake na rashin lafiya kawai, idan har za su fito da kuɗaɗe su taimake ta kawai su fito da shi, idan kuma har ba za su fito da shi ba kawai shi kenan. Dan a yanzu dai haka mun san da cewa so ake a canza wa Nadiya asibiti. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu haka. So wannan shi dalilin da yasa kawai Dina ta ga cewa fa Raihana ta fara kauce-kauce. So a yanzu dai haka Dina ta ce kawai gaba ɗaya za ta ɗau wato nauyin a abin gaba ɗayan shi, za ta ɗau nauyin abin idan har ya kama, idan wato Nadiya tana buƙatar wani abu su sa iya yi. Amma dai maganar gaskiya yanzu ta ce za ta ba da wannan miliyan 3 wato na nauyin Nadiya da za a ɗauka. A yanzu dai haka ta riga ta yi alƙawarin haka. Mun san da cewa Dina mutuniyar kirki ce, kuma duk abin da take yi fa a yanzu haka kusan tana son wato haɗin kan gaba ɗaya 'yan uwanta. Nadiya a ita ma a yanzu haka ta riga ta yi failing, amma Nadiya ita karan kanta ta yi ƙoƙari sosai da sosai, domin ita ma za mu iya cewa kusan halin su ɗaya da Dina, kusan za mu iya cewa tana son ta ga wato a haɗin kan 'yan uwansu a yanzu haka. So me za ku iya cewa game da wato hari da aka kai wa Malika, kuma a yanzu haka ta riga ta shigo hannu sanadiyar an riga da wato an sa mata abu a hanci, an shaƙe hancin, sannan kuma mun fahimci cewa kamar fa ta mutu. Sai dai ba lallai wato darekta ya kashe ta ba. So amma komai zai iya faruwa. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma Isa Jamus har kawai yanzu fa bai ritaya ba, domin yana siyar da wayannan wato ƙwayoyi, yana wayannan safara. Duk lokacin da ya fahimci cewa ma'aikata sun gane wato wajen da yake kai.
Wannan ƙwayoyi kawai daga ƙarshe canza waje yake, sai ya daina kaiwa wannan waje. Wannan shine abin da Isa Jamus yake. Kuma mun san da cewa a sama yana da ubangida, wanda a yanzu haka ubangidan nasa so yake ya fito takarar gwamna. Ita kuma Malika ta riga ta kanannaɗe shi wato bidiyo. Wannan shi dalilin da ya sa wato suka tura mata wannan yarinya da za ta yi maganin ta, duba da ganin cewa Isa Jamus yana tunanin wannan yarinya fa ta fi Malika kaifin basira. Yanzu dai haka Malika kamar ta riga ta shigo hannu ne. So me ra'ayinku game da haka? Nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa.